Bari mu fara da ƙasar Siriya, inda ƙungiyar adawa ta White Helmet ta fitar da bidiyo da ke nuna wata kasuwa bayan an kai mata hari a Afrin da ke arewacin Siriya, wanda ake zaton ya kashe akalla mutane 40. A ƙasar Lebanon kuma, masu zanga-zanga sun yi aron gama da sojoji a rana ta biyu a birnin Tripoli domin nuna fushi game da matsaloli da tattalin arzikin ƙasar ke fuskanta, lamarin da ke ƙara tunzura ayyukan ƙin jinin gwamnati duk da dokar hana zirga-zirga saboda coronavirus. Sai kuma ƙasar Brazil, inda shugaban ƙasar Jair Bolsonaro ya faɗa ba zai iya yin wata mu'jiza ba a lokacin da aka masa tambaya game da yawan waɗanda suka kamu da cutar coronavirus a ƙasar sun haura na China. A ƙasar Japan, birnin Yokosuka da ke gabashin ƙasar ya ƙaddamar da wata na'urar gwajin coronavirus da mutum ke ratsawa a ciki domin ƙara himma wurin gwaje-gwajen sabuwar cutar coronavirus da ta mamaye duniya. Da ƙarshe sai nan Amurka, inda sojan sama da na ruwa suka yi shawagi a sararin samaniyan birnin New York da New Jersey da kuma Philadelphia domin jinjina wa ma'aikatan lafiya.